Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajati wa hudu. Kasfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yawa bidiyon da nace zan yi akan ruwan dutse ko kuma inda ruwan dutse ya tsaya, taɓon wajen. Taɓon wajen idan wanda bai da lafiya taɓo. Idan an ce taɓo a ƙasa, za ka samu ƙasa wanda in ka saka hannunka a ciki zai riƙe hannunka, shi ake cewa taɓo. Yashi in ka sa hannunka baya riƙewa, ba yashi ba taɓo. Wanda tarwaɗa yake ci, wanda gaiwa yake ci, wanda karfasa yake ci, da shi nake taɓo. Kifayen nan da suke cin wannan kifayen suna magani. Haka zalika taɓo, idan ka san taɓo na ruwa, in ka san amfanin shi, mai gida ba za, malami ba zai taɓa karɓan kuɗin ka ya ci ba. Taɓo. Amma zan faɗi waɗansu abubuwa kaɗan a ciki saboda ina sauri. Ina sauri. Taɓo na ruwan dutse, taɓo na kogi, taɓo na tafki daban daban. Na tafki ruwan sama aka yi ko kuma ruwan kogi ya shiga ya shigar da tafkin, ba shi ba ne. Ba na ruwan sama, ba na ruwan kogi ba, na wanda dutse ne ya fashe, ruwa yana zubewa, ya je ya taru a wuri, ya daɗe, za ka samu taɓo a wuri. Ko na cikin ruwan ko baki bakin ruwan, ɗanyen taɓo za ka ciro. Idan ka ciro ɗanyen taɓo da yawa, ka je da shi gida. In ka je da shi gida sai ka mulmula shi mulmuli ƙanana ƙanana guda bakwai. Ka bar su a rana za su bushe. Masu randa ai da taɓo suke yin randa ai. To idan ka kawo su gida ka mulmula su mulmuli bakwai, idan sun bushe a hakan, misali yanzu idan mutum yana nan wanda bai da lafiya ko kuma aljani ya kama wani ko kuma wannan ko kuma mayu ko kuma kawai an jefe shi da sihiri yana ji abu yana yawo jikin shi, ko kuma mutum dai kawai duk wanda ya kira a waya su yi mishi alheri daga farko za su ceto, daga baya ba sa kula shi, ko kuma ana maka alkawari ba a cika, ko kuma inda kake aiki ba farin jini, wannan taɓo guda bakwai zai yi aiki a kanku dukkan ku complete. Sai ka ɗauko taɓon idan ya bushe fa, cikin zai juma kafin ya bushe, yana iya kaiwa kwana uku huɗu. In ya bushe, busasshen taɓon ne za ka kira sunan mai shi wanda kake so ya neme ka, kuma wanda kake so ka karɓi kuɗi a gunshi, ko kuma wanda kake so ya neme ka da kansa ya yi maka alheri, ko kuma farin jini kake so. Ka faɗa a taɓon ka tofa, sai ka jefa taɓon a cikin kofi, ƙananan kofi haka, ko irin wannan zai yi. Ko irin wannan kofin zai taɓo guda ɗaya za ka jefa a cikin kofi, sai ka sa ruwa har ya kai tsakiyan kofi. Idan ka saka ruwa har ya kai tsakiyan kofi, ka bari ya yi minti 10, ka sha ruwan. Taɓon sai ka cire, ka nemo wuri inda akwai iska ko rana ka ajiye. Kafin taɓon ya buɗe zai kira ka. Taɓon ba zai taɓa bushewa ba mai shi bai kira ka ba. Wannan taɓon ba zai taɓa bushewa ba in ba kira ka ba. To a wannan ruwan ne ake shuka shinkafa. Wannan ruwan dutse wanda ya yi tafki ƙarami, a ciki ake shuka shinkafa. Wannan shinkafan ne muke kira ka cinye mutum, wanda ƴan cult suna yi, waɗansu kuma sun ce waɗansu kamar masu tsafi suna cinye mutum da ranka. Za su ce maka gobe da nisa ko kuma za ka gani. Za su iya gaya maka za ka gani. Wannan shinkafan ne a hannunsu. Manyan mutane na da wanda suka wuce duk suna da shi a cikin ƙaramin tsumma haka sun ɗinka shi kamar jaka, za ka ga yana rataya jikinsu. Wannan shinkafan a ciki. Ko busasshen shi ne in ka kira sunan mutum ka sa baki ka ci, in har ka haɗiye wannan shinkafan, ba za ka taɓa zuwa bayan gida. In ka je bayan gida shi ma za ka yi gawan shi. Ni na faɗa. Kuma na san aikin, kuma na san meye ƙarfin shi, kuma na san yaya yake yi. Kun yi faɗa akan kujera ko kun yi faɗa akan wani abu yanzu kai da mutum. Yana so ya kunyata ka, wayansu da kunyan lahira gwara na duniya, mutane ba ɗaya ba ne. Ni baka isa ka kunyata ni a duniya ba, kai ƙaryanka ne. Na wuce wajen ka kunyata ni ko ka tozarta ni, ƙaryanka ne, ba za ka iya ba. Baka da hanya. Baka da hanyar da za ka tozarta ni mutum, baka da shi. Ban ci naka ba, bana son naka, na gaya maka. In za ka tozarta mutum sai wanda ya cuce ka ko kuma wanda ya yi maka zalunci. Sai dai in baka son mai shi za ka iya zagin shi, ka yi mishi sharri. Ka gane sharri kuma? Muna so a ringa mana sharri, muna so a zage mu. Saboda me yasa? Wanda ba a zage shi ba bai kai ba ɗaya. Na biyu, kana zagin mu, kana gulman mu. Alhamdulillah, wani zunubi kake rage mana.
Idan ka ga ba a zagin ka, ka ji tsoro. Idan ka ga baka da maƙiyi, wallahi ka ji tsoro. Kai ba komai ba ne. Sai ka dage za ka samu maƙiyi. Ai maƙiyin sun yi yawa, akwai Ubangiji. Shi ya halicce ka, shi ya halicce su, shi ba zai barka dan su ba. Mai gida, zagin ka ba abin da zai yi. Maganganunka na ƙarya ba abin da zai yi. Na riga na wuce wuri. Saboda me yasa? Zan iya ciyar da kaina ko shekara 500 ne. Na rayu shekara 500 wanda ba wanda zai samu. Zan iya ciyar da kaina. Ba ciyarwa ba, har in ciyar da wa'insu. Wannan Allah ya riga ya yi shi. Kun fa yakun. Khalidina fiha abadan. Allah ya riga, alƙalami ya riga ya rubuta ya ƙare. Da ka yarda da baka yarda ba haka ne. In ka so in baka so ba haka ne. Ya ƙare. Ai wanda bai aje kuɗi da yawa ba zai iya faɗi kalmar nan ba. Mai gida, kuɗinka ba komai ba ne wurina, mutunci ya fi min kuɗi, kuɗi mene ne? Wayansu kuma idan suka samu biyan buƙata sai ka ga za su yanke da kai. Wannan abun in ya ƙare sai su sake neman ka. Wannan halin karnuka ne, kare ne yake da wannan halin. Ba halin mutumin arziki ba ne. Mai gida, a wurin wannan tafkin yanzu yanzu in kana so mutum ya nemi ka, ka ɗebi wannan ruwan kawai. In ka ɗebi ruwan ka saka a gwangwami, ka je gida ka kira sunan mai shi, ka nema mutumin dai ka kira sunan shi yanda ranka yake so, ka tofa, sai ka ɗaura gwangwami a wuta. Ruwan yana tafasa, zai ji zuciyar shi yana tafasa, zai nemi ka fa mai gida. Wannan wurin ake zuba hatsi sai a bari. Idan tsuntsaye ba su ci ba kwata-kwata, tsuntsaye ba su ci ba, in hatsin ya tsiro ya yi ganye-ganye, sai ka zo ganye-ganyen ake yankawa. Idan ka yanka ganye-ganyen, da wannan ganye-ganyen suke zuwa su daka. Wannan ganyen in ka saka bakinka in yi jiki, za ka cire reza, ka cire kwalba, ka cire wannan allura, ka ringa cire abubuwa. Ƙarya ne, wannan ciyawa ne. Amma in za ka cire, za su ga allura ko su ga kifiya ko su ga kwalba ko su ga reza ko su ga wani abu. Da shi ne. Wayansu kuma idan suna so su cuce ka, sai su jika shi, sai su baka su ce ka riƙe, ka manna shi a jikinka. In ka manna shi a jikinka, ɗimin jikinka ɗin in ya taɓa ɗanyen wannan ciyawa, in ya juma, in ka cire kawai za ka ga ka cire tsutsa ko ka cire mutsatsaku ko ka cire wani abu a jikinka. Alhalin ɗimin jikinka ɗin da wannan ciyawan ne ba sa shiri. Mai gida, wannan ciyawan idan mutum ya kira sunanka da shi ya yanka, ka shiga uku. Ko ka tara biliyan 100 ne zai ƙare. Ni ba zan gaya ma wannan ciyawan sirrin tsinka shi ba. Da zan gaya ma. Faɗa da mu ba kyau. Ba kyau. Kar ka kira kanka ruwa. Kar ka kira kanka ruwa. Kar ka ja kanka. Kunne ya ji jiki ya tsira. Mai gida, ruwan wannan wajen, lakan wannan wajen da shi ne mutane suke yin kafin kafin, da shi ake yin yasin, da shi kuma ake yin muntakim, da shi kuma ake yin ka jefe mutum da wannan taɓon. Da wannan taɓon kuma ake amfani da Janna Majila. Kaga Janna Majila littafi ne 66. Kowane littafi ɗaya ƙananan littafi 40 ne a ciki. Janna Majila. Akwai Janna Majila kuma na suratul, na wannan Dala'ilul Khairat wanda mun cire. Rijiya da wuta da talaucin mun cire, sai an mayar da shi fefa. Wannan fefan ko kai jahili ne baka ganin karatun Arabi kwata-kwata. Idan ka kalli wannan fefan, ka daɗe kana kallon fefan haka, ka kife fefan sai ka sha ruwan sanyi, ka fita da safe. Billahi a ranan zaka wuni kana business ko da fakiri ne kai. Sai wani ya neme ka ya saka a cikin abun da zaka samu kuɗi, ni na faɗa. In kuɗin shi baya kaɗan da 100,000. Daga 100,000 yake hawa sama, miliyoyi, ni na gaya fa mai gida. In babu ba zan gaya ma ba saboda ba kuɗinka guje na, ba na tsoron ka, ba na san naka, ba na so ma komai naka. To ba zan ma ƙarya ba. Wannan lakan ake rubuta tabbat yada. In ka rubuta tabbat yada bai wai. Wannan lakan da ɗanye ɗanyen shi zaka jera shi kamar tukunya, sai ka juye ruwan rubutun tabbat yada a ciki, ka ɗaura akan wuta. Ɗanyen lakan ka ɗaura kan wuta kuma ka ƙara ɗaukar ruwan sanyi ka saka a laka. Haka zalika ka ɗauka duka ka ɗaura akan wuta. Tabbat yada bai bai ka sa sunan mai shi a ciki, bala'i ne mai gida. Mai shi zai gurgunce, hannayensa za su karye. Ko ya rayu, ni na gaya. Da shi kuma ake cinye mutum, ga shi da tarwaɗa, tarwaɗan wannan ruwan. In ka cire tarwaɗan wannan ruwan, Da tarwaɗan ne, in ka ci tarwaɗan, naman tarwaɗan ba zai.